Media.
Sunana Alhaji Bashir Ɗandago, ɗaya daga cikin mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano. A'a, ba na cikin su gaskiya. To alhamdulillahi, abin da na sani da ita ni ne ma kawai kamata ce na sani tsawon shekaru. Ita wannan majalisa ta sha'irai na ta ƙasa mun kafa ta ne kimanin shekaru 30 ko fiye da haka da kafa ta, wanda ita ce ƙungiya ta farko wacce muka kafa kafin a kafa Shu'ara'ul Islam da take abubuwa. Saboda haka ya zama cewa an tabbatar da Bashir Ɗan Musa a matsayin shugaba, wanda a ciki da aka dinga samun saɓani daga nan zuwa can, wanda har rikici ne cikin gida, wanda ya hana ƙungiyar ta samu abin take buƙata na ci gaba. Ita wannan ƙungiya tana da tarihin sama da shekara 30. So amma ni ba ban san wannan da ta yi wannan gasa, ban san cewa akwai ta ma a ƙasa ba, sai aka ɗauko ta aka kaɗe mata ƙura, sai kuma aka amfani ita wajen gabatar da wannan musabakar. Kuma inda so samu ne a matsayin na sakataren ta tun wannan shekara 30 da wani abu a ce ina da masaniya, kuma gaskiya ban da masaniya. Insha Allah. Ai wato ba zai wa a ce harka ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ba a yi da ni ba. Inda harka ce musamman a ce a Kano ake kirkirta ba a wani waje ba, zai zama lallai duk abin da ke mutum ko nake bata masa zai zama cewa da za a ganni a cikin ta. Saboda mai saboda su waye suka rage yanzu manya a cikin harkokin wanda suka wuce mu din. Saboda haka illa dai wannan ƙungiya ba ta sake motsi ba sama da shekara 30 da wani abu na faɗa, da ta motsa to ina daga cikin wanda zan motsa da ita. Wannan abun bisa ga wani hadafi da ake son a gabatar aka motsa ta zama ƙungiya kuma aka yi amfani da ita. Insha Allah. To alhamdulillah, a gurin da ka zo gurin da nake da buƙatar magana a kai. Ni ban da masaniya ma akan ita kanta gasar. Kusan in ce abin da na fi sani a cikinta, a farko na kawo ma cewa wato ƙungiyar Ambato ce take gabatar da gasar. Ko babu komai dai Hafiz Abdullah ya kira ni ya gaya min maganar gasar tsawon lokaci. To kuma alhamdulillah akwai abokina Nasiru Abdulhamid ɗan tata ya ce shi ma kira na awa ya ce Malam Bashir ya kamata 'ya'yanka su shiga wannan gasar. Allah ya sani ba a saka ba na so ma a lokacin, amma 'ya'yan nawa suka ji sai suka dage suna buƙatar su shiga ciki. To alhamdulillah 'ya'yana guda huɗu sun shiga wannan gasa. Akwai Muhammadu Bashir Ɗandago, akwai Rukayya Bashir Ɗandago, akwai sanannen yaron na wato Faruk Bashir Ɗandago, akwai kuma ɗan uwansa Qaribullahi Bashir Ɗandago. Wannan guda hudun duk sun yi bidiyo kuma dukkanin sun tura shi da gaggawa cikin wannan gasa. Saboda ba a san abin da zan faɗa ce ban an zo kan magana nake buƙata shine ni ban ma san da akwai shirye-shiryen ba kwata-kwata sai ana gobe. Wato ranar Asabar aka tare ni ko ran Juma'a Hafiz Abdullahi ya kira na. Yace Malam Bashir akwai magana raba kyautuka. Nace to yaran za mu turo muku? Sai ce a'a har yaran su zo, amma kai ma ka zo dan kana cikin iyaye. To ni abin da na zo kenan na ansa wannan gayyata, kuma sai gani a higher table an zauna tare da ni, ban san komai da ake gabatar a cikin wannan gasar, balantana shiga alƙalancin ta ban san komai ba. Sai abin da na ce ba zai daɗi ba gaskiya, zan bai waɗansu daɗi ba. Kuma shine amfanin shekarun. In shekarun ka sun kai za ka faɗi gaskiya ko akan wane ne, kuma ko za ta yi masa daɗi ko ba ta yi masa daɗi ba. Dukkanin mutanen da suke ganin cewa ko an taɓa su a wannan gasar ba su ji daɗi ba, to su rage yin wayoyi suna taɓa irinmu, su taɓa wato shi asalin wanda ya shirya gasar kai tsaye kenan. Wato dan an yi amfani da majalisar sha'irai ta ƙasa, kuma Bashir Ɗan Musa shine jagoranta. Kuma na iya ƙoƙari in magana su ta waya, dukkanin su waya magana ta gagara je da abubuwan suka faru saboda yawan waya da ake mun ana kalubalanta ta, ana ganin gani a high table saka da ni ne, da ni aka yi alƙalanci, da ni aka kaza, wannan ko ɗaya babu. Sa kiran da zan yi gaskiya ga dukkanin wanda ya samu nasara sai ya gode wa Allah, wanda kuma ya samu akasin haka to yayi haƙuri ko da an ɓata masa, dan bai zama lallai dama a faranta maka rai da yadda kake so ba, amma zaka ga cewa abin da aka yi maka ba a yi daidai ba. Kuma akwai abubuwa gaskiyar magana na kurakurai tun ina zaune na gani akwai na kurakurai wanda sun fita a bayyana tun a wajen an gane kurakurai ne. Kuma hakikanin magana gaskiya an sa rai, an sa san rai a cikin tsarin wasu abubuwa a cikin gasar. Bari ba da misali, wanda dai baya ce bai yadda ma a yi gasar yaba manzo Allah ba, gasan ma ba ta da kyau.
Bai yadda ai ba har ya ce ku ce da wasu sha'irai a baya, shi sa ce magana ba ta daɗi ba. Akwai ya kuma zo ya zama shine shugaban yin gasa a yanzu. Sai ka tambaye shi me yasa wata dama ya samu da can yake magana cewa bai yarda ba, har waƙa ba alfahari yake ba, har waƙa abokina Bashir da Musa yayi akan yaban maza Allah ba a yin gasa. A lokacin da Kwankwaso ya sa mana gasa za mu yi a lokacin, shi kuma ya ba shi da ra'ayinta ya yi rigima da wannan gasar. To kuma ga wata sama shi kuma yana da ra'ayinta, kuma ma shi ya jagorance ta. Ina kira ga dukkanin waɗanda suke da alaƙa da wannan gasa, kada a sake zargin mu. In mutum ya sake zargi, musamman ni Bashir Ɗandago, in ya sake zargi na da maganar gasa, to wannan daga jin wannan bidiyon to ya zama cewa ya fidda ni daga cikin sahun wanda aka haɗa gasa gabaki ɗaya da wannan gasar gabaki ɗayanta. Kuma ina kira ga su shugabannin da suka haɗa wannan gasa, musamman wato shi Hafiz Abdullah, inda shine kusan abin yadda bayani yana shi ya je nemo abin aka yi abin, illa ya ɗauko sai ya dasa shi a wani waje wanda aka aiwatar da abubuwan. So ina kira gare su jagororin, wato wanda suka ba da kyautuka kenan, kamar shi Honorable Sha'aban Sharaɗa, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka masa alheri, da niyya ta alheri ya shigo cikin harkar kuma ya ba da irin gudunmawarsa. Kuma da shi Dauda Kahutu Rarara, wanda shi har ya ba da kujerar Maka a wajen wannan, ita aka bana ɗaya, wannan duniyar ce ta alheri, Allah ya saka masa alheri. Amma fa ni Bashir Ɗandago, a cikin dattawan wanda suka haɗa wannan tafiya tsawon shekara shekaru ake yi tare da ni, ba da masaniya akai, kuma kada a zarge ni akan wannan. Duk abin da ya faru ban sani ba, ni ma gayyata ta aka ana gobe za a yi tare, na je na zauna kawai. Wannan shine ina ganin sakona. To abubuwa dai gashi nan. A farko dai akwai abubuwa guda biyu zan ce na ga su ɗan yi mun cajin kai ƙwarai da gaske. Inda aka ce in zama na a ƙasa, za a taso mu zuwa high table, aka taso kowa, ni ma aka kirawo ni, na zo high table na zauna. Amma ko da zaman da na yi, akwai abubuwa guda biyu da na kalla wanda sun bani mamaki. Na farko dai akwai ɗaya daga cikin alƙalai, ba zan faɗi sunan shi ba, wannan ya hau sama inda muke zaune ya faɗa cewa wannan abun yana kalbanta rago alƙalan suke wajen. Ni ko bana cikin alƙalai, jin su kawai nake. Yana magana cewa haka muka shirya da ku, abin duk da muka yi kuma an ba da akasinsa ba haka yake ba. A wannan lokacin aka ɗauke wannan bawan Allah aka ƙasa da shi don ma kada a ji ce kusan abin da muke a sama. Kaga na tsinci wannan abin, na samu cewa lalle akwai wata matsala tsakanin alƙalai da wata matsala da wani abu da ya faru. To na ji wannan abin da yake na biyu akai shine abokina marigayi Sharif Rabiu Usman Baba, wanda ya Allah ya masa rasuwa. Ina ji jajantawa kaina, ina tunantawa kaina, kuma ai haƙuri da wannan magana da nan faɗa shine ni ma wata ran zan kwanta in mutu. Kuma ina da 'ya'ya aƙalla a ƙasar yanzu 'ya'yana masu rai 26 ne wanda nake da su, banda wanda suka mutu. A cikin 26 ina da mawaƙa 17, dukkaninsu mawaƙan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka in na kwanta ni ma na mutu, za a iya min abin da aka yi na gani wanda ban ji daɗin sa ba. Misali, duk wanda zai iya tunani ya ga cewa Sharif Rabiu Usman Baba ya kwanta ya bar duniya, ya ga 'ya'yansa sun shiga gasar da aka yi ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar Kano, babu ɗayan da aka haska aka nuna shi ko yayi nasara ko kuma a ce wannan ɗan wane ne, saboda a tuna da ranar da a tuna da wannan bawan Allah da ya rasu. Wannan abin ya min ciwo, kuma ina ganin cewa mu ma kwanta in ba gyara muka samu ba, to ma dukkanin mu haka za a zo a mana, babu wani tasiri. Abin da sa na tuna wannan shine akwai ɗansa, ɗaya daga cikin ɗansa Nura yake, ya zo har saman inda muke zaune, ya ɗaga hannu ya mana gaishe mu, ya juya ya fita. Sai na tunanin cewa ai akwai 'ya'yansa sun shiga, shi ma na wasu ma na ga bidiyon, amma babu labarin su a ciki, ba a yi maganar su ba. Ko da ba su yi nasara ba, a ɗago su a ce wannan 'ya'yan wane ne, a girmama mahaifinsu, wannan yana da kyau. Shi ne zai nuna mana cewa muna zaune tare da junanmu tsakani da Allah, kuma kowa ya bar duniya za a ci gaba da faɗan halayensu na alheri. Wannan ne kawai abin da na iya gani kenan zan iya tunawa a ciki. Gaskiya ne, yana da kyau wato mu san kanmu, mu san kimanmu da martabanmu, musamman mu da muka zama iyaye. Mun gama hawa, yanzu gangara muke. Babu wanda zai ga ce zai iya shekarun da ya baya a nan gaba yana sa rai zai yi su, babu. Saboda kaga an gama gangarowa, sauka ake. Duk wanda ya hau harka irin ta yaban manzo Allah ko kuma kowace harka ce ta alheri, burin sai ga ya kafa waɗansu wanda za su tafi akan wannan layin, ya mutu ya ba su akan wannan layin suna faɗa alherinsa da kyawun abubuwa nasa. Saka ya kamata mu sha'iri da muka zama mu ne iyaye, mu zama cewa tsakaninmu da Allah ya yanzu mun fi ƙarfin maganar tunanin ya da mu hau mota, mu wuce wannan tunanin ya za mu je Saudiya mu kaza mu kaza.
Di ya zama cewa muna tunanin ya za a yi na ƙasa da mu su hau motocin, ya za a yi na ƙasa da mu su tafi Saudiya su yi abubuwan da ya kamata su yi a kai, don mu mun je, mun je, mun je, muna gode Allah da zuwan da muka yi. To ni abin da na kira ga dukkanin sha'irai shine wannan, mu sani cewa Allah yana nan a madakata, kuma dukkanin za mu haɗa gaban shi. Za ka iya yin ƙarya ko kai zalunci a kowace irin harka, wataƙila ka sare za ka iya tsira, amma bana ta manzan Allah. Abin da aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka jingina da shi, kuma sai ka sa yaudara a ciki ko cin ko cutarwa, ka sani wannan abin zai bibiye ka a rayuwa kama kafin ka bar duniya, zaka iya gani kafin ka je kuma ka tadda wanda zaka tara ranar kiyama. Saka ina kira ga sha'irai su kula, mu ƙara kulawa, kuma mu tabbatar da cewa mun gina wa'annan matasan sha'irin da suke tafiya akan harkar hanyar da in muka bar duniya su ci gaba da yaba mu suna mana addu'a. Ina ganin kira na kenan. To saƙona ne na ƙarshe, musamman masoya da duk wani abu, ina kiransu da su ajiye kube. Akwai masoya da na yi fama da su a cikin waya wanda suke ganin cewa ni da ni aka shirya wannan gasar ma aka cutar, suna ganin ina da wani layi na gaskiya da suka yi da ni a kansa. Wannan a ciki ma akwai wani zage ni dan abin da ya faɗa kamar zagi ne. Wana duk ina ba su haƙuri, masoya ne, soyayya ce sa suka yi wani abubuwan, suka yi ta waya akan me yasa aka samu wannan matsala tare da ni. Wannan fatan za su gamsu da cewa babu ni din a wannan hirar da na yi ta yanzu. Amma saƙona gare su shine su kuma ɓangaren wanda su aka yi gasa tare su, su riƙe haƙuri. Komai ka sa haƙuri a ciki ba abin da ba ka tarar ba. An zalunce ka, daure ya haƙuri ka ga abin da zai zo gaba. Na tabbata cewa in zaluncin aka yi musu, a dan ba da lokaci za a gan shi a bayyane insha Allah. Wannan shine saƙona.